بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا masu bibiyan wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yau shine darasinmu na bakwai, wanda a darasin da ya gabata mun fara magana akan al-isti'aza. Mun faɗi ma'ana na al-isti'aza, mun kawo wasu jawabai akan isti'aza, sannan muna magana akan na biyu shine sigatuha al-mukhtara. Isti'aza tana da siga zaɓaɓɓiya a wurin malamai, kuma mun faɗi sigogin, amma malamai sun ce wa yazidu wa yajuzu az-ziyada wa yajuzu an-naqsu bima thabata. Ya halatta mutum yayi ƙari, ya halatta yayi rage. Kamar yadda muka faɗa, malam mai Shaɗibiya ya ce: idza ma aratta ad-dahr taqra'u fasta'iz jiharan min ash-shaytan billahi musjala ala ma ata fi an-nahl yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mutakhala. Wa in tazid kenan sigatu hal muktara a wajen malamai shine wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Kaman yaya? Shine haka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mun faɗi al'akhta wayanda muka ce kada mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye a lokacin da yake furta ita watan ta'awizi. To da aka ce wa yajuzu az-ziyada wa yajuzu an-naqas, ya halatta kari, shine mutum ya ce: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Ko ya ce: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Wannan ziyada ya halatta. Wa yajuzu an naqasu, ya halatta a rage, yace: أعوذ بالله من الشيطان. هذا النقص. Ya halatta a ce: أعوذ بالله من الشيطان. هذا النقص، لكن بما ثبت, da abin da ya tabbata. Kenan wasu sigogi da aka kawo irin su a'udhu billahi alqawi min ash-shaytanil ghabi da wasu sigogi da yawa da aka kawo, wannan bai tabbata ba. Idan ana karantawa ne bima thabata, da abin da ya tabbata. Wasu ma kaɗan daga cikin malamai sun ce an fi so mutum in dai Ƙur'ani zai karanta ya amfani da sigatul muktara, shine wanda ta zo a cikin Suratul Nahli. Amma in zai wasu abubuwa, in yaso yana iya mai ƙari, amma dai ala ayi halin ma fihi mishkila in dai ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anaha Allahumma a'izni min ash-shaytanir rajim, shine ma'ananta, Allah ka tsare ni daga shaitan. Halatuha, ita ta'awuzi tana da halaye: aljahru fi mawadi wasirru fi mawadi. Akwai wajen da ake bayyanawa ta'awuzi, akwai wajen da ake ɓoyewa. Idan mutum aka samu mutum ɗaya, biyu, uku, hudu za su yi karatun Alkur'ani, to idan na farko ya zo, an so ya bayyana, ya yi ta'awizi a bayyane, ya yi bismillah, ya ci gaba da karatun Alkur'ani. Amma na biyu in ya zo ba sai ya yi ta'awizi a fili ba. Na uku haka har zuwa ƙarshe a wannan majalisi. Amma wannan ala wajhil istihbab.
In kowa ya ta'awizi din yayi. Haka abin da ya shafi a sallah da wasu wurare da yawa da malamai suka keɓance, to wannan wuri ne da su ake ɓoyewa. A wajen da ake bayyanawa mun faɗa shine idan na farko ya bayyana, saura ba sai sun bayyana ba. Wajen da ake ɓoyewa shine wajen da wa'annan sauran suke karatu da cikin sallah da sauransu, duk wannan ana ɓoyewa. Shine aljahru fi mawadi wasirru fi mawadi. Dukka wannan ababin istihbabi ne, ba dole ba. Hukumuha mustahabbatun ala rajih wa qila wajib. Hukuncin isti'aza a wajen malamai an ce mustahabbi ne, mutum yayi ta'awuzi mustahabbi ne. Wasu malamai suka ce wajibun, dole ne. Amma waɗanda suka tafi akan wajibi ɗin sun ce ana nufin sau ɗaya ne mutum ya yi ta'awuzi a mazannin wajibi, amma duk sauran ala wajihil istihbab. Yana mutum kawai zai ɗau karatu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ci gaba da karatu. To sai dai mu kula, idan ka zo kana karatu, za ka yi karatu, za ka iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi bismillah ka ci gaba da karatu. Idan ka samu tsayawan karatu, ko ka zaga, ko ka yi magana da wani, ko ka amsa wani sallama, to ana so sai ka sake yin ta'awuzi. To idan mutum ya yi ta'awuzi ba dole sai ya yi bismillah ba, in ya yi ta'awuzi kawai ya isa. Amma sai dai kawai akwai wuraren da ba dama ka yi ta'awuzi kaɗai ka wuce, nan dole in ka yi ta'awuzi sai ka yi bismillah. Misali, mutum ba zai zo shi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ilaihi yuraddu ilmu sa'a, a ba zai haka ba. Akwai wurare da yawa a cikin Alkur'ani irin wannan malamai muhakkikun ce ba a yin shi ta'awuzi, sai a haushi kai tsaye, nan za a yi bismillah kafin a shiga. Mahalluha ay mawdu'uha, wurin da ake yin ta bidayatul qira'a marratan wahida, bidayatul qira'a marratan wahida. Wato a farkon karatu sau ɗaya in mutum yayi ta'awuzi yayi, ba dole sai ya ci gaba da ta'awuzi ɗin ba. Idan yayi ta'awuzi a farko, to in zai shiga wata sura ba sai ya sake yin ta'awuzi ba. Sannan in ba wani katsewa dogo ya samu ba sai ya sake yin ta'awuzi ba, zai iya ci gaba da karatunsa. Wannan shine wato muhalluha bidayatul qira'a marratan wahida. Idan an lura a darasinmu da ya gabata mun yi maganganu akan abu na farko, amma yau mun taɓa akan sigatuha al-muktara, mun faɗi sigan ta'awudhi al-muktara inda ulama baɗiya take. Nan kuma in za ka yi ziyada to ka tabbatar bi ma sabata ne anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ananta kuma shine Allah ya tsare ni waton daga sharrin shaidan. Shi yasa ma'anan ba sai in ka gama karatun za ka yi ta'awudin ba. Fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idza aradta an taqra'a al-qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Lokacin da mutum zai fara karatu sai ya yi ta'awuzi. Kuma mun yi magana akan halat, wurin da ake aljaharu da wanda ake wajen asirru, ma mun yi magana duka wannan a fiska ne na haka aka fi so. Amma in mutum bai yi hakan din ba, ba a ɗauka cewa ya yi illa, amma wannan haka aka fi so. To kuma ala wajhi istihbab din sai mutum ya ɗauki wannan layi, shine abin da ya fi. Sannan khulasa mun yi maganar hukumuha isti'aza, hukumuha mustahabba ala rajih. Wajen jumhurin malaman tajwidi za ganin yin isti'aza in mutum ya zo, to wannan a mazannin istihbabi ne. Amma akwai wuraren da ma ba a yin isti'azan, bismillah kawai ake buƙata mutum yayi ba tare da sai ya gabatar da isti'aza ba a wannan wuri. A ƙarshe mun yi magana akan muhalluha, kuma wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, darasinmu na bakwai. In Allah ya yarda a darasinmu na takwas Za mu ci gaba. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.